Shi wannan halal strategy na Najeriya da aka yi launching yau, abin da ya kunsa tsara yadda Najeriya za ta shiga cikin sahun ƙasashen duniya da suke amfana da tattalin arzikin da kimarsa ya kai tiriliyan 7 da wani abu na dola, ba na naira ba. Tiriliyan ko a naira ce, kai dai ka san tiriliyan. In aka ce ka fassara, sai dai ka ce malala gashin tinkiya makarar duniya lissafin yara. To ba a naira ba, na dola. To ita ma Najeriya ana sa tsammanin za ta shiga sahun ƙasashen da suke amfana da wannan tsarin. To amfanin kuma da za a samu ɓangarori ne guda biyu: akwai amfani na cikin gida, akwai amfani na ƙasar waje. Amfanin cikin gida shine na farko dai assasa shi kansa tsarin tattalin arzikin halal ɗin a Najeriya. Duk wanda ya ɗanyi tafiye-tafiye ƙasashen duniya ya san yadda ake kulawa da abin da kake ci. In ka shiga ko supermarket ne ko restaurant, kana neman abin da yake halal ne ko ba halal ba. Amma a Najeriya kawai dai in dai ka shiga ka samu, in ma wata vegetable soup aka zubo maka da omo da seafood da catfish da wane ne, duka haka za a hada a zuba maka, kai dai gardi gardin kawai ka damu da shi. Amma a sauran wurare ana bi a tsara a tabbatar da me kake ci. So don haka wannan launching din strategy zai sanya hukumomi da suke da alhakin samar da wannan tsare-tsaren su tabbatar cewa an tsara. Kai ma yanzu a matsayinka na ɗan Najeriya, in kana so ka ci abin da yake an tabbatar da cewa halalan tayyiban ne, to za ka iya dubawa ka ga an sanya logo na halal a jiki. Shikenan, an kwantar maka da hankali, kasan cewa wannan abin ya bi tsare-tsare da hanyoyin da ake bi don tabbatar da cewa wannan abin halal ne. Domin abubuwa da yawa da muke ci mun ɗauka cewa halal ne, to wasu ko halal ne, to kuma an shigar da haram a ciki, ko kuma halal ne amma ba tayyiban ba ne. Misali, yanzu in ka ɗauki irin madara da ake sayarwa ta gora, an sarrafa ta, ka ɗauka madarar nage daɗi 10 ce, a ciki an sanya wani sinadari watakila na gelatin. In kai baka sani ba, wannan gelatin ɗin a duniya inda aka fi samar da shi, an fi samunsa daga alade ne. Kaga yanzu ka sha madara nonon saniya da kuma me roman kitsan alade, ka ci halal gaba ɗaya. To ta ya za a ba a tantance? Sai da ire-iren waɗannan tsare-tsaren da hukumomi da ake ce musu halal certification bodies da za su tabbatar su bi kowanne kamfani da yake so ya samar da kaya na halal. Kai kuma a matsayinka na ɗan ƙasa mai ci, kawai buɗewa za ka yi ka gani, ka ga akwai wannan logo na halal ɗin na nagartaccen body ɗin da aka yadda ya yi, shikenan sai ka ci. To wannan ta ɓangaren 'yan ƙasa kenan. Na biyu kuma zai bunƙasa harkar tattalin arziki, musamman mu da muke arewa. Abinda ake magana na halal economy, mafi yawa abubuwan da mu muke da su ne, ai abubuwan cimaka ne, noma da kiwo. Hatta man fetur ɗin da ake takama da shi, ai da ba a san asalin balbela ba sai ta ce daga Masar ta zo. Ai da dukiyar kakanninmu na ƙaro da fata da kuma noma da aka yi na gyada da dalar gyada da aka dinga yi, ba da kuɗin aka tono man fetur din ba? To wannan abubuwan dai su ake magana a halal economy. Ba wani fetur a ciki, magana ce ta abubuwan da muke mu'amala da su, wanda muke ci, sawa'un wanda aka sarrafa ko kuma wanda yake an yi yana nan a raw material ɗinsa. Ta ɓangare na biyu, akwai damammaki na kai kayayyaki ƙasar waje, ta yadda 'yan Najeriya za su samu damar kai kayansu kasuwar halal. Domin duk yadda ka kai ga inganta kayanka, ko da kuwa kai halal ɗin ne, ka kaddara saniya ka yanka, kai aka yi maka kilishi da ita, yankan limamin unguwarku ne, kuma aka busar da shi a wajen da babu kazanta, aka yi packaging ɗin shi aka tafi da shi, to wannan ai kai kasan haka. Wanda za su ci kilishi a Saudiya ko a Qatar ko a Bahrain ko a Malaysia ko a China, musulmi, to suna so su ga cewa shin da gaske wannan ɗin halalan tayyiban ne? Me zai nuna musu? Wannan logo ɗin da za a sa na halal, to sai su ci hankalinsu a kwance. In ba haka ba, idan ka shiga da shi kasuwar halal, sai ka ga sai waɗanda ba ruwansu da bushmeat da seafood da Kifi da kwaɗo da komai duka nama ne, da su ba ruwansu, dama za su ci. Amma wanda yake ethical consumer ne, babu yadda za a yi ya ci kayanka. Don haka wannan kaɗan daga cikin damammakin da wannan tsarin yake da shi. Kuma akwai buƙatar Musulmi su zage dantse, kada ya zama a zo garinmu a fi mu iya karatu ba rawa ba.